Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo Sarƙa kashi na 30. Wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yan uwa, ba idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku Hadari jikinsa ne ya sanyi, ba yau ya saba irin wannan aikin ba. Amma lokaci da ya ji tausayin yarinyar ya kama shi. Ganin yanayinsa ya sa ɗaya daga cikin yaransa ya ce, "Haba mai gida, kar fa ka ɓata mana harka." Tun kafin ya karasa magana Hadari ya sakar masa harbi a ciki, take ya faɗi ko shura bai yi ba. Indo zaro ido ce tana rushewa da kuka. Hadari hannu ya sa ya tayar da Indo tsaye ce, "Ba za mu kashe ta ba, za mu tafi da ita ƙasar Nijar, tunda a can za mu yada zango, ni zan aure ta." Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bai kai ga rufe baki ba suka ji motar 'yan sanda suna shirin shiga mota su gudu suka fara sakar musu harbi. Mutum biyu ne suka gudu, aka kama mutum uku, amma a cikin waɗanda aka kama har da Hadari. Indo banda kuka babu abin da take yi, kama ta suka yi suka saka ta a mota, su ma Hadari aka ta sakeyar su zuwa hedikwatar 'yan sanda. Alhaji Khalil bai sanar da mahaifiyar Indo ba saboda ya san nan da nan hankalinta zai tashi, idan ba yi sa'a ba ma hawan jininta yana iya tashi. Sai dai ganin su Indo ba su dawo ba ya sa ta kira wayar Musti amma a kashe. Wurin mijinta ta kira ta sanar da shi, a lokacin nuna mata yayi kamar bai san me yake faruwa ba, ya ce mata zai kira darakto ɗin makarantarsu. Bayan 'yan mintuna ya ƙara kiranta ya ce mata akwai abin da ya sa aka zaunar da ɗalibai ake musu. Jikinta a sanye ta amsa, amma wani tsagi daga cikin zuciyarta ya kasa amincewa da maganar mijinta. Sai dai ba ta son ta karyata shi ya sa ba ta masa masa ba, amma ta san idan har akwai wani muhimmin abu da za a tsaida ɗalibai tun kafin ranar, darakto yake buga takarda kowane ɗalibi ya kai wa iyayen shi. Fad ne ya zo ya same ta cikin jimami, bayan ya tambaye ta take sanar da shi abin da yake faruwa. Makullin motar sai ɗauka ya nufi makarantar su Indo domin ya ji ba'asin da za a zaunar da yara har da yaushe magariba ba tare da sanin iyayensu ba. Sai dai yana zuwa ya samu makarantar a rufe, ko mai gadin ta baya nan. Da sauri ya kira lambar kawunsa, a nan yake sanar da shi abin da yake taruwa tare da jan kunnensa kan karya sanarwa da mahaifiyarta abin da ya faru. Kai tsaye fa can hedikwatar 'yan sanda shi ma ya wuce a hankali a tashe, sai Indo kuwa sai wajen ƙarfe 8 na dare suka karasa hedikwata. Lokacin da mahaifinta ya ganta ba ƙaramin farin ciki ya ba, ita kanta Indo rungume shi ta yi ta rushe da kuka, cikin kuka ta ce, "Daddy, wai mene musu ne ba sa sona? Me yasa ba sa son su ga ina rayuwa da iyayena? Daddy, me na aikata musu ne?" Kukanta ne ya tsananta, fuskar ta ya ta yi jawur, tausayinta ne kama Fahad saboda ya marasa me ya tsare musu da tun tana cikin tsumma take fuskantar barazana daga gare su. Sai dai babban farin cikin da ya yi da Allah ya sa aka kama su, ya san ko ba komai za su faɗi wanda yake sa su wannan mugun aiki. Mahaifinta ƙara riƙe ta yayi, idanunsa na cikowa da kwalla, ya san shi dai duk tsawon rayuwarsa bai taɓa aikata wani mugun abu ba da zai yi masa sakayya da irin wannan abun. Godiya yi wa Allah da Allah ya sa aka kama waɗannan masu mugun aikin, kuma a yanzu ne zai san waye wannan babban maƙiyin nashi. Kallon Indo ya ce, "Na Mustifa?" Indo ta ce, "Tun kafin su tafi da ni suka harbe shi." A razane ya ce, "Yana ina yanzu?" Bata ba shi amsa ba, ya ji an kira shi a waya. Yana ɗauka aka sanar da shi asibitin da Musti yake da halin da yake ciki. An zarce sa Fahad ya wuce da Indo gida, sai dai razanar da ta ya sa ta ƙi sakin mahaifinta, don yanzu ma gani take idan sun tafi wani abu zai iya faruwa da su. Ya lura da halin da Indo take ciki, cikin lallashi ya ce, "Umaira, ba abin da zai faru, kin ji? Kin ga an kama su kuma insha Allah ƙarshen matsalar ta zo." Bakinta na rawa ta ce, "Daddy, a gabana suka harbi Musti kuma a gabana suka kashe ɗan uwansu, ni ma fa sun ce kashe ni za su yi."
Fani ya riƙo hannunta cikin sosai ya ce, "Ba za su kashe ki ba, kin ji, zo mu wuce gida." Indo kamar wata ƙaramar yarinya aka tafi shi suka shiga mota, sai juye-juye take har suka ƙarasa gida. Lokacin da Daɗi ya je asibiti, Musti bacci yake saboda allurar da aka yi masa. An samu nasarar cirowar sashen kuma har an gyara kafar, an naɗe ta da bandeji. Duk abin da ya kamata Alhaji Khalil ya biya sannan ya biya, sannan ya kira kanin mahaifin Musti ya sanar da shi kasancewar Musti maraya ne. Kafin wani lokaci yan uwan Musti sun cika asibitin. Bayan kwana 2 jikin Musti yana ƙara samun sauƙi sosai. Da farko mahaifiyar Indo cewa ta sai dai Indo ta haƙura da zuwa makarantar. Bayan da daɗin Indo ya gaya mata abin da ya faru, sai dai daɗi ya mata nasiha mai ratsa jiki, sannan ta ɗan samu nutsuwa. Duk ranar da Indo take da jaraba, Fahad ne ke kai ta, ya jira ta gama ya dawo da ita. Sadari fir suka ƙi faɗar wanda ya sa su su kashe Indo, sai da suka ji wahala tukunna suka faɗa. A lokacin Alhaji Khalil na gida, kwamishina ya kira shi zuwa can hedikwata. Bayan ya je saurari abin da Sadari suka faɗa, a razana ya ce, "Hajiya Safiya fa?" "Hajiya Safiya dai matar ɗan uwana." Ana cikin haka ɗan uwansa ya Haruna tare da ɗansa Musin suka zo. Ɗan uwan nasa na zuwa ya ce, "Khalil, ka ce mun sun faɗi wanda ya tura su, waye dan Allah?" Wani zalumin ne. Alhaji Khalil kunyar yayansa yake, ya ce matarsa ce. Kwamishina ne ya karɓi zancen da sun ce Hajiya Safiya ce ta sa su, kuma bidiyon lokacin da take ba su kwangilar suka nuna mana tare da kwanan watan ranar da ta je ta same su a mazauninsu. Kwamishina ya karasa fada yana nuna masa bidiyon wayar Hadari. A razane mahaifin Lubna ya ce, "Safiya ta wade kai, ƙarya ne, a rasa wa za a yi wa sharri sai iyalina. Gaskiya dai wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba." Kwamishina gyaran murya ya ce, "Alhaji, don Allah ka saurare ni, ka ba mu haɗin kai. Dan sun faɗi haka ba shi ne zai nuna cewar da gaskiya hakan ba ne. Bincike ne zai yi aikinsa, mu tabbatar da gaskiya, mara gaskiya kuma mu miƙa shi kotu." A sana Haruna ya ce, "Kana zargin iyalina a matsayin mai laifi kuma ka ce na kwantar da hankalina? Sam ni ban yadda da wannan maganar ba. Kai Musin, tashi mu tafi." Musin da tun da ya ji sunan mahaifiyarsa a ciki yake muzurai yana harare-harare ya miƙe ba bayan mahaifinsa har ya kusa zuwa ƙofa. Kwamishina ya ce, "Alhaji, kar ka manta ita hukuma tana amfani da hujja ne. Zan turo yara su binciki matarka, ba ma ita ba, ko kai ne bincike ya biyo ta kanka. Ina fatan za ku ba mu haɗin kai." Ya Haruna ji ya yi kamar an watsa masa ruwan zafi saboda masifa, jikinsa har rawa yake. Juyo ya ce, "Na amince idan kuka same ni ko iyalina da laifi, duk hukuncin da ya dace ku yi min. Idan kuma yaran nan ƙazafi suka yi mata, wallahi sai na ɗauki mataki." Ya juya ya bar ofis ɗin. Alhaji Khalil na kwala masa kira amma kowai bai yi ba. Kwamishina murmushi ya ce, "Alhaji, kar ka damu, idan da sabo mun saba da ganin irin haka har ma fiye da haka. Ka ƙyale shi, na ɗan lokaci ne zai sauko. Ka san kowaye aka gaya masa irin haka zai shiga irin wannan yanayi, amma ka bari bincike zai fayyace mana komai." Alhaji Khalil ya ce, "Yallaɓai, ina tsoron kar wannan dalilin ya wargaza farin cikin dangina. Wallahi ina matuƙar ƙaunar 'yan uwana, bana son zumuncin ya ruguje." Kwamishina ya ce, "Abokina, sai fa an kauda 'yan uwantaka da sanayya, idan ba haka ba za a yi kitso da kwarkwata." Ajiyar zuciya Alhaji Khalil ya ce, "Haka ne abokina, Allah ya iya mana." Kwamishina ya ce, "Amin, zan tura yarana su gayyato mana Hajiya Safiya kuma za mu tsaurara bincike a kai." Tattaunawa suka ƙara yi sannan suka yi sallama da kwamishina ya wuce gida. Lokacin da ya je gida ya sanarwa da Anti Safina maganar da su da Sadari suka faɗa, jikinta ya sanyi, cikin kuka ta ce, "Ni kuwa mene wa Safiya da za ta aika haka a gare ni? Me na tsare mata a rayuwa?" Lallashinta ya dinga yi, ya samu ya lallashe ta, ta daina kuka, sannan ya kira sauran 'yan uwansa ya sanar da su halin da ake ciki. A cikin gidan Alhaji Haruna 'yan sanda tuni sun yi darar dango da gaske suke, ya sa Alhaji Haruna ya ce zai ɗauki matarsa ya kai ta da kansa. Hajiya Safiya banda muzurai babu abin da take, hankalinta bai ƙara tashi ba.
Sai da suka ƙarasa ta yi tozali da Sadari. Ana tambayar Hadari ya tabbatar da ita har da lambar wayar ta ya shaida musu a wayar ta da kwangilar da ta basu. Daga ƙarshe ya nuna musu alert ɗin kuɗin da ta musu wanda ga sunanta nan ɓaro-ɓaro da lambar bankin ta. Lokacin da abin yake faruwa, Fahad da Alhaji Khalil sun koma hedikwata, a gabansu hakan yake faruwa. Alhaji Haruna ne ya buga mata tsawa jin ana tambayar ta ta yi shiru kamar munafuka haka ta fara raba idanu tana motsa baki amma ta kasa magana. A sale miƙe kamar zai doke ta. Wai ba magana ake miki ba, ke ce kika ba su umarnin kashe Umaira? Girgiza kai ta yi ta ce a ƙarya suke min. Hadari ya kafe ya ce ke ce, lalle matar nan ni za ki yi wa latsi? Wallahi ko kwalba haka ta ganni ta ƙyale a iya sharri. Kwamishina ya ce idan ba ke ba ce, ya aka yi kika yi musu alert? Tsugunawa Hajiya Safiya ta yi ta ce don Allah Alhaji ku gafarce ni, wallahi sharrin shaiɗan ne. Kafin ta rufe baki Alhaji Haruna ya ɗauke ta da mari ya ce ke ce shaiɗan ɗin na ɗura ke da shaiɗan ɗin na ɗura muku ashar. Ki sa a kashe min yar ƙanina ki ce sharrin shaiɗan ne. Da sauri Alhaji Khalil ya riƙe ɗan uwansa yana ba shi haƙuri. Ya Haruna banda wuci babu abin da yake yi, cikin wuci ya ce wallahi sai an hukunta ki annamimiya makira. Musin da ke gefe haushin mahaifiyarsa ne ya ji ya kama shi, wani irin kallo yake jifanta da shi mai wuyar misaltuwa. Da kyar kwamishina ya sallami Alhaji Khalil tare da 'yan uwansa. Lokacin da zai tafi ya kalli mahaifiyarsa Lubna ya ce kuma wallahi ni da ke har abada, ki je na sake ki saki uku. Hajiya Safiya rushewa ta da kuka amma kowai gyanta bai yi ba. Fahad bam da rara babu abin da yake wurga mata. Daga nan ya kwata kai tsaye kotun addinin musulunci aka mika Sadari da Hajiya Safiya. Yaya Haruna da kanshi ya ɗauki lauyan masu kara yayin da Hajiya Safiya ta ɗauki lauyanta. Su kuwa Sadari ba su da lauya, don haka alƙali ya ce sai dai su kare kansu. Sulubuna da sauran yayan Alhaji Haruna gaba ɗaya ba su ji daɗin abin da mahaifiyarsu ta aikata ba. Lubna sai yanzu take jin wata iriyar kunyar Indo. Babban tashin hankalinta Yasir ne, tunda ta san tun da can Yasir ce ma Yasir ba san ta yake ba, ta Indo yake, bari yanzu da haka ta faru. Cikin lokaci kalilan duk ta rame ta bushe ta lalace ta kanjame ta kwajajjabe kamar wacce ta yi laifi. Sai abu na gaba da idan ta tuna yake ana ta bacci shine hukuncin da za a yanke wa mahaifiyarsu. Gashi tun ba je ko'ina ba mahaifinsu ya sawwaƙe wa mahaifiyarsu. Waɗannan tunane-tunanen ne suka haɗu suka dagula lissafin Lubna wanda bacci ma ya ƙaurace wa idanunta. Wata ranar Laraba ce aka zauna aka fara sauraron ƙarar su Indo. Kotun cike take da mutanen da aka shigo da su suka tsaya gurin mazaunin masu laifi. Magatakarda ne ya karanta kunshin tuhumar sannan alkali ya kalli Sadari ya ce, kai mai sunan ka? Hadari ya ce sunana Hadari, amma an fi sani na da Hadarin dai kamar yadda ka ji. Alkali ya ce, shin ka ji kunshin tuhumar da ake muku? Hadari ya ce na ji ya mai shari'a, amma a taimaka a yi mana afuwa, sharrin shedan ne. Bangaren Hajiya Safiya alkali ya koma ya tambayi sunanta, ta ce sunana Safiya Alhassan. Alkali ya ce shin ko akwai dalilin da ya sa kika sa kashe mutane? Idan akwai kotu tana sauraron ki. Hajiya Safiya ta kalli Indo da ke can a zaune kusa da mahaifiyarta ta ce ya mai shari'a, ba ni da wani dalili face kyashi ya sada da bakin ciki da suka ruɗe ni kasancewar mun taso gari ɗaya kuma unguwa ɗaya da Safina. Sai ya kasance makarantar mu ɗaya kuma ajin mu ɗaya da ita. Safina tana da ƙwazo da ƙoƙari yadda har makarantar mu ya kasance an san da ita. Kafin zuwanta duk ajin mu dama na girme su, don haka gaba ɗaya suke tsoro na, duk abin da na faɗa ba sa iya ƙetarewa, kuma duk abin da na gani a gunka na ce ina so zan karɓa, baka yi sakatanka ba. Kwatsam sai aka kawo Safina ajin mu. Tun daga zuwanta na fara nuna halina a kanta amma ta ƙi amincewa da shi saboda ba ta da tsoro ko kaɗan, kuma girma na bai sa ta ji shakkuna ba. Ganin haka ya sa sauran 'yan ajinmu suka fara daina tsorona. Daga baya ma sai gaba ɗaya 'yan ajinmu suka raina ni. Tun daga lokacin tsanarta ta ɗausa a zuciyata. Sai kuma ƙoƙarin da take da shi, duk lokacin da aka yi jaraba ita take zuwa ta ɗaya, ni kuma kusan ni ce ta ƙarshe ta biyun ƙarshe a aji. Wata rana mun yi faɗa da ita, don kuwa ni na takali faɗan kawai sai ta mun Gorin ƙoƙari ni kuwa na lakaɗa mata duka. Ai kuwa tana guduwa ta sami 'yan ajinmu suka fara yi min waƙar Safiya gandama da ƙiƙiya. Tun daga ranar sunana ya fice a makarantar mu har ta kai ta kawo, idan baka ce gandama ba babu wanda zai gane ni. Sai na koma mujiya a cikin makarantar, kowa tsokana ta yake. Ana haka har yayana ya zo ya sanar da shugaban makarantar. Daga ranar ne da dan samu sassauci. Ana cikin haka sai su Safina suka dawo nan layinmu. Gida biyu ne kawai ya raba mu da su. A lokacin muna shekarar mu ta ƙarshe a sakandare. A lokacin ina tare da saurayina Suleiman. Yana kyalle ido da ya ganta ya daina zuwa wajena. Da na matsa masa da tambaya ya kwatanta min ita tare da cewa ya fada tarkon ƙaunarta. Ba ƙaramin tashin hankali na shiga ba a lokacin, amma sai mahaifiyata ta taushe ni tare da nusar da ni watakila dama ba mijin aure na bane ba. Wata rana da yamma na fita na ci karo da Safina tana zance da Khalil. Tunda na kyalla ido a kan shi na ji duk duniya babu wanda nake ƙauna kamar shi. A ranar da shi na kwana raina, ko baccin kirki ban yi ba. Tunani na dinga yadda zan samu na samu ko da lambar sa ce, amma na kasa. Sai dabara ta faɗo min akan na ƙulla ƙawance da Safina ko na samu ta saki jiki da ni na samu lambar sa a wajenta. Shiryawa ne na je gidansu na same ta muka gaisa, fuskar ta ba walwala kasancewar kowa ya san ba shiri muke da Safina ba. Sun kuyar da kai ne ƙasa na nema alfarma da mu da ma'aji wannan rashin jituwar da muke yi gefe ɗaya mu ci gaba da rayuwa kamar kowa. Amsa min ta yi. Da haka na fara nuna soyayya ta ga Safina a fili, wanda zuciyata ba haka bane. Ita kanta Safina da farko kin sakin jiki ta yi da ni, sai daga baya da ta saki jikinta muka ci gaba da ƙawancen mu gwanin sha'awa. Alkali ne ya katse Hajiya Safiya, sannan lauyoyi suka ci gaba da fafatawa. Da ƙarshe alkali ya daga shari'ar zuwa 10 ga watan gaba, sati 5 kafin komawarsu. Hajiya Safiya da Sadari aka ta sake su gidan yari, aka kotu ta tashi. Mutane na Allah wadai da hali irin na Hajiya Safiya. Bayan sati 2, a yau ne sai Indo suka zana jarabawarsu ta ƙarshe, murna gurinta tare da sauran ɗalibai ba a magana. Kuma tun safiyar ranar Yasir ya tura mata saƙonni kala-kala na soyayya, kuma a ranar ne ya da dadinsa abin ya gaya dadinsa abin da ke tsakaninsa da Indo. Dadi ba ƙaramin farin ciki ya ba, a take kuma ya kira yan mahaifin Indo ya sanar da shi, shi ma ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Nan take ya kira sauran 'yan uwansa yake sanar da su abin da ake ciki. Murna sosai suka yi da jin wannan maganar, kowannensu sa albarka ya dinga yi da Allah ya da san barka. Lokacin da Indo ta ci karo da saƙon Yasir, wani irin daɗi ta ji a ranta. Bayan ta gama karantawa, limshi idonta ta yi tana ƙara maimaita saƙon nasa a zuciyarta. Tana cikin wannan yanayin kiran Yasir ya shigo wayar ta, zaro ido idanu ta yi kamar tana gaban shi. Sai kuma ta ji wata iriyar kunyarsa ta kama ta kamar ba za ta ɗauka ba har kiran ya kusa katsewa. Ta ɗaga ta ƙara a kunnenta, cikin sanyin murya ta ce, "Hello ya Yasir." Daga can ɓangaren ya amsa da hi kalbi, rintsa idanunta ta yi tana murmushi, sannan ya ci gaba da cewa, "Yau na sauke da kwande da na daɗe ina yi na tsawon shekaru. A duk lokacin da na tuna ba kya tare da ni, zuciyata da ruhina suna shiga firgici. Akan har wani hakan har wani kar wani ya yi min shigar sauri, sai gashi yau Allah ya bani ikon gabatar da soyayya ta da na jima ina yi miki. Umaira, ban taɓa ƙaunar wata a duniya kamar yadda nake ƙaunar ki ba. A kullum zuciyata a zalzala ta take akan na gabatar miki da soyayya ta. Da ƙyar nake iya lallashin ta har muka kawo tsawon wannan shekarun tare. Ki taimaka ki amshi soyayya ta ko na samu sauƙin abin da yake min yawo a cikin zuciyata. Kar ki hukunta ni da abin da ba zan iya ɗauka ba, domin taban ba zai taɓa gogewa a zuciyata ba." Maganganun Yasir ba ƙaramin nutsar da zuciyarta ya ba, haka kawai ta samu kanta cikin farin ciki. Maganganun Yasir ba ƙaramin nutsar da zuciyarta ya ba, haka kawai ta samu kanta da shiga cikin farin ciki. Wasu tsuntsaye ta kura kallo da ke cikin gadin ɗin, amma sam hankalinta na wani waje daban. Jin ta yi shiru ya sa Yasir ta ce, Ya ce, "Humaira, za ki iya hukunta ni ta inda kika ga dama, amma don Allah ki furta min kalmar kina suna." Ya ƙarasa faɗa a raunane. Kamar mai shirin yin kuka, firgigit Indo ta dawo da hankalinta kan shi. Murmushi ta yi tana jin ƙaunarsa na fusgar zuciyarta. Cikin wata iriyar murya ta ce, "I love you too, Yaya Yasir." Sai kuma ta yi ɗib saboda tunawar da ta yi da alƙawarin da ta yi wa Jamilu. Ihun murnarsa ce ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta faɗa. A gaggauce ta ce, "Yaya Yasir, ina zuwa." Bata jira cewarsa ba ta katse wayar da niyyar kiran Jamilu ta sanar da shi abin da ke faruwa, saboda Allah ya sani zuciyarta ta yi nisa a soyayyar Yasir, ba za ta iya ƙin furta masa kalmar so ba. Kamar almara tana katsewa kiran Jamilu ya shigo wayarta, fuskarsa da yanayin damuwa ya ce, "Ayusha, da wa kike waya tun ɗazu ina kira busy?" Da kamar ta ce masa Yasir ne, sai kuma ta tuna yadda yake nuna baya jin daɗin wayar da take yi da shi. Basarwa ta yi ta ce, "Ya Jamilu, masu yi min congratulations ne fa." Sai a lokacin ya saki muryar shi bayan sun gaisa ya yi mata congrats, sannan ya ce, "Ayusha." Yanayin yadda ya ambaci sunanta ne ya faɗar mata da gaba tare da jin wani yar tun daga tafin kafarta har tsakiyar kanta. Jamilu ya ci gaba da cewa, "Na shafa tsawon shekaru na dako tare da ɗaukar nauyin abin da zuciyata ce kawai za ta iya ɗaukan shi. Ba dare ba rana, koyaushe addu'ar zaɓin Allah nake tare da fatan Allah ya cika min burina. Kunnuwana sun kurumce ta yadda bana jin daɗin sautin muryar kowace mace sai ke." A zabura Indo ta zaro idanu haɗe da dafa ƙirji, amma bata ce komai ba. Ya ci gaba da cewa, "Idanuna sun makance, bana ji bana gani idan ban sauke ƙwayar idanuwana a kanki ba. Tun kina ƙarama nake lallashin zuciyata a kanki saboda kin yi yarintar da ba za ki iya ɗaukan kalamai na ba. Na san duk wanda ya tambaye ki halina, kalmar mugu ita ce kalma ta farko da za ki fara gaya mishi daga cikin halayena, saboda gani kike a duk duniya babu wanda ya tsane ki sama da ni. Ko kaɗan ba haka ba ne. Duk abin da kika ga ina yi, ina yin sa ne saboda tarbiyyantar da ke akan abin da ya dace. Bahaushe ya ce kaza na taka 'ya'yanta ba don ta san su ba, don bata san su ba. Ina matuƙar ƙaunar ki Humaira, don Allah kar ki juya min baya, ki juyo min da martanin da zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Don Allah kar ki wargaza saƙar da na daɗe na saƙawa zuciya. Ki taimaka ki furta kalmar ina son ka ko zuciya ta samu sauƙin azalzalar da take mun." Tunda Jamilu ya fara magana jikin Indo ya sanyi, ta sandare a waje ɗaya tana sauraron maganganunsa. Tabbas Jamilu ya nuna mata kulawa, ya ƙaunace ta a lokacin da ba ta da kowa, ya riƙe ta kamar 'yar uwarsa a lokacin da bata san kanta ba. Jamilu mutum ne mai karanci da nuna kulawa, uwa uba kyawawan ɗabi'u da riƙon addini, amma ya za ta yi da Yasir da dakon soyayyarsa da take yi na tsawon shekaru? Ta amsa tana ƙaunar Yasir. Anya idan ta amsa Jamilu ba ta yi yaudara ba cikin lamarinta, tunda ta san ko addinin Kirista bai amince da auren maza biyu ba, bare kuma addinin Musulunci. Amma ta yaya za ta bijire wa Jamilu bayan sun game mata komai a duniya? Da wani idan za ta kalli Babu Huwaila bayan ta furta ba za ta iya auren jininta ba, jinin nata ma kamar Jamilu, da duk cikin jikoki babu wanda take ƙauna kamar shi, kuma duk ƙaunar da take masa amma ta fifita ta a kan shi da duk abin da take aikatawa. Babu Huwaila ba ta ganin laifinta. Tabbas Jamilu ya tsaya mata da gangar jikinsa da aljihunsa, duk irin barna da ta'asar da take shi yake biya. Amma duk da haka ta kasa amincewa da soyayyar shi, anya ta yalaci kuwa? Jamilu jin ta yi shiru ya ce, "Ayusha, ba zan tursasa miki ba saboda duk abin da kike so shi nake so. Idan kin ga ban dace da ke ba, kai ki cuci kanki, ki fito ki gaya min." Ya karasa faɗa muryarsa na rawa. Idanunta ne suka ciko da kwalla, murya na rawa ta ce, "Ya Jamilu." Sai kuma ta kasa furta komai, ganin kukan da take ɓoyewa na neman cin ƙarfinta ne yasa ta kashe wayar gaba ɗaya. Tana juyawa za ta fita daga gadin ɗin ta ci karo da Fahad yana tsaye har da hannu a ƙirji. Da gudu ta bi ta gefen sa ta wuce cikin gida, kai tsaye ta wuce ɗakin ta ta faɗa kan gado tana rushewa da matsanancin kuka.
Fahad daskarewa ya wajen saboda jin maganganun da Indo ta furta wa Yasir, saboda tun farkon hirarta da Yasir ya shigo wajen da niyyar fara sakarwa Indo fuska kafin ya sanar mata da ƙudurinsa. Ƙafafuwansa ne suka gaza ɗaukar gangar jikinsa saboda yadda ya ji kansa yana sara mashi kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Haka ya taka zuwa ɗakinsa ya haɗa kai da gwiwa. To yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.